Ba kawai ciwon tsoka ne ke damun ɗan wasa Federico Valverde ba, a cewar Relevo, ana dai tsammanin zai iya buga wasan Atletico Madrid. Ruud van Nistelrooy ya sha kashi sau 11 kenan cikin wasanni 14 a matsayin kocin ƙungiyar Leicester City. Dan wasa Arda Güler baya shirin barin ƙungiyar Real Madrid a lokacin bazara, a cewar Relevo. Dan wasa Kylian Mbappe ya koma atisaye bayan cire masa haƙori da aka yi a ranar Litinin. Shugaban La Liga Javier Tebas ya zargi ƙungiyar Manchester City da aikata muguwar cuɗanya ta kuɗi, inda ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da Financial Times. Bugu da ƙari, ya ce ya kai ƙararsu ga hukumar tarayyar Turai domin a bincika lamarin, a cewar rahoton Fabrizio Romano. Kaɗan daga cikin hirar da ɗan wasa Neymar Junior ya yi, Neymar ya ce ya samu tayin kwantiragi da yawa, amma tayin da suka fi jan hankalinsa su ne na ƙungiyar Barcelona da Real Madrid. Neymar ya ce ya fara fahimtar cewa yana da matuƙar shahara ne lokacin da ya je sayan iPod. Ya ce da ya shiga sai ya ɗauki hoto da wani yaro da wata yarinya, sai ya shiga shagon. Ya ce bayan lokaci kaɗan da ya juya baya sai ya ga ƙofar shiga shagon cike da jama'a. Ya ce sai da aka rufe ƙofofin shagon sannan aka fitar da shi ta wata ƙofa na daban. Neymar ya ce yana ganin mafi kyawun lokacinsa a wasa shine lokacin da yake ƙungiyar PSG. Ya ce saboda a nan ne ya inganta sosai a matsayin ɗan wasa. Neymar ya ce tun yana ƙarami ya san cewa ya bambanta da sauran 'yan wasa. Ya ce a lokacin da yake da shekara 7 zuwa 8, ya ce zai iya tunawa lokacin da ya ci ƙwallo ta 10, sai ya fusata da aka cire shi daga wasan. Ya ce bayan an cire shi daga wasan sai aka ce masa wasan ya yi masa sauƙi sosai, dole ya koma buga wasa tare da manyan yara. Dan wasa Neymar Junior ya ce ya taimaka wa ɗan wasa Lionel Messi wajen ɗaukar bugun daga kai sai mai tsaron gida, wato penalty. Ya ce akwai lokacin da suke atisaye sai Messi ya tambaye shi, "Yaya kake ɗaukar bugu haka?" Neymar ya amsa masa da cewa, ya tambayi Messi, "Ya kake magana haka? Kai ne fa Messi." Ya ce, "Idan ni na iya, ai kai ma za ka iya." Sannan ya koya masa, kuma Messi ya ci gaba da yin training, kamar yadda Fabrizio ya wallafa kenan. Dan wasa Neymar Junior ya ce ƙungiyar Real Madrid ne suka taɓa bashi tayin da ya fi hauka, wato mai matuƙar ƙayatarwa. Ya ce sun bashi farin takarda, suka ce masa ya rubuta duk abin da yake so. Ya ce da ya karɓa da ya fi samun kuɗi har sau uku. Ya ce kuma Florentino Perez, shugaban Real Madrid, ya daɗe yana son sa. Ya ce amma ya bi zuciyarsa. Ya ce Ronaldinho ya buga wa ƙungiyar Barcelona, kuma shi ma yana son buga wasa tare da Messi. Real Madrid sun yi nasara a wasan su na jiya, inda suka doke Real Sociedad da ci 1-0. Dan wasa Endrick ya baiwa Real Madrid nasara yayin da ɗan wasa Jude Bellingham ya taimaka masa. Dan wasa Ceballos ya ji rauni a wasan, raunin jijiya da ake tunanin zai ɗauki makonni 4 a jinya. Har yanzu dai akwai yiwuwar Barcelona da Real Madrid su sake haɗuwa a wasan ƙarshe idan Barca ta yi nasara a karawar second leg tare da ƙungiyar Atletico Madrid, sannan Madrid ta yi nasara akan Real Sociedad, amma ba tare da son zuciya ba ko adawa. Wa kake tunani ya fi cancanta ya lashe wannan kofin? A faɗa mana comment section. Dan wasa Dani Ceballos na iya shafa wata guda a jinya sakamakon raunin da ya samu a wasan jiya, a cewar El Chiringuito. Rahoton Sport ta bayyana cewa agent ɗin ɗan wasa Neymar Junior, wato Pini Zahavi, yana son mayar da ɗan wasan zuwa ƙungiyar Barcelona a matsayin ɗan wasan kyauta a watan Yuni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta sauke jan katin da aka baiwa ɗan wasa Anthony, hakan na nufin zai iya buga wasan da za su kara tare da ƙungiyar Real Madrid kenan a ƙarshen mako. Dan wasan Real Madrid Raul Asensio na iya samun gayyata zuwa tawagar Spain bayan raunin da ɗan wasa Laporte ya samu. Ba tare da son zuciya ba ko adawa, a duniyar ƙwallon ƙafa yanzu, wani ɗan wasan tsakiya ne kake tunanin ya fi ƙwarewa a halin da ake ciki yanzu?
A halin da ake ciki yanzu, 2025, dan wasan tsakiya da ni nake gani, a nawa ganin, kasan kowa na da yanayin fahimtar shi na ƙwallo, amma dai in ka ce dan wasan tsakiya, ma'ana mai buga ƙwallo a tsakiya wanda ya fi a yanzu, ni a gani na Pedri na Barcelona ne.
Sanata Natasha mai wakiltar Kogi Central ta zargi shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Godswill Akpabio, da cin zarafinta ta fuskar lalata a wani shirin talabijin kai tsaye. Gwamnatin jihar Bauchi ta hannun ma'aikatar ilimi ta sanar da rufe dukkan makarantu a jihar na tsawon makonni 5 don shirin azumin watan Ramadan. Ƙungiyoyin ma'aikatan filayen jiragen sama sun baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 14 domin cika bukatunsu ko kuma za su ɗauki mataki. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗi na shekarar 2025 na naira tiriliyan 54, inda ya zama doka.